Musulmi ta hanyar sarkin malaman Sokoto.
Na'am.
Ta hanyar sarkin malaman Sokoto.
Na'am.
Kuma akwai wani abokin aikinsa, sarkin abokin aikin sarkin musulmi ne, sarkin Kebbi.
Na'am.
Shi ma na yi magana da shi da na ce ya san yadda zai iya isa ya isar wajen sarkin musulmi. Kuma ya ce zai isar.
Ke sarkin Maradun ma shi ya an samu shaidu a wajensa, aka tabbatar da ganin wata. A lokacin ya buga ya yi magana sarkin musulma, su ma sun magana, amma da bai san me yasa bai ɗauka.
To akwai wani wai shi waya zai wai da wai zuwa mu da za mu yi sai mu yi kamar na Saudiya. Yanzu Saudiya sun yi sallar azhar sai mu yi azhar lokaci.
A'a.
Sun yi la'asar sai mu yi la'asar lokaci. Sun yi magariba sai mu yi magariba lokaci.
A'a.
Lokacin da suka yi magariba mu muna ganin rana a nan. To sai mu sallar magariba saboda Saudiya sun riga sun yi sallah.
Na'am. Ƙara lafiya.
Abubuwa addini in an shigar da son zuciya ba ce suke yi.
Amin shehu.
Ai, an yi iyaka, annabi ya yi magana, ai ba maganar Saudiya ko mai ce jiya ko wace ce jiya. Annabi shi ya zo da addini, ya ce mana sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. In kun ga wata ku yi azumi, in kun ga wata ku sha ruwa. Wa in gumma alaikum, in wata ya ɓuya muku ranar 29 ga Sha'ban, ku cika ya kai 30. In wata ya ɓuya muku ranar 29 a cikin azumi, to shi kenan sai ku cika 30. To wata bai ɓuya ba, mutane sun gani. Don akwai wanda bai gani ba ko bai yarda ba, sai mu bar maganan annabi mu yi maganan mutane. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye mana jama'a mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin shehu.
Barka da Wata rana a gidan Abbas, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an aiki Kuraibu, wato bawansu, zuwa Sham.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya je Sham sai wata ya kama masa a Sham ɗin. Sai ya sha ruwa. Ya dawo Madina ko ba a ga wata ba. Sai ya ce, ka sha ruwa? Eh. Ai mun ga wata ne da shi ya sa muka sha ruwa. Ya mu kam sai dai mun gani da idon mu. Kai ba za ka yi ba, ba za ka bi maganan Mu'awiya, shi ma ba ya sha ruwa, ya yi mu ne sai mun gani da idon mu. Saboda lafazin sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi kenan.
Na'am.
Saboda haka babu ba hujja ne kam. Assalamu alaikum.
Ƙara lafiya. Na'am.
Nan ko mun aiki wanda zai je ya gaya wa sarkin Bauchi, aka ce ya shiga, ya tafi wajen ajiya. Aka je wajen ajiya aka gaya masa, ajiya ce sai dai a je wajen liman. Aka je wajen liman ba a same shi ba. Ina ce ƙarfi ya ƙare.
An yi magana da liman.
To,
An same shi a waya.
Jiya ne?
Shi liman.
Ajiya ne?
A limamin.
Ajiya. Na'am.
Duka.
Ajiya.
Ajiya an same shi a gida.
Wanda aka aika ya je ya samu liman ɗin bayana, amma ya kira shi a waya.
To Allah shiga da ce ganin cewa ba wannan shekara ne na farko aka fara samun matsalar ganin wata a wannan ƙasa ba. Wasu matakai kake ganin za a bi a shawo kan wannan matsala?
A matakai dai sai bin maganan annabi kawai.
Allah ƙara lafiya.
Bin maganan annabi kawai wanda yake sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Fa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30. In kun ga wata ku kama azumi, in kun ga wata ku ajiye azumi. In ko watan ranar 29 bai ya ɓuya ba ku gan shi ba, to sai ku cika Sha'abana ya kai kwana 30. Idan na azumi ranar 29 ba ku gan shi ba, shi ma sai ku bari ya kwana 30. To an riga an gan shi, ya aka yi ya?
Akwai zargin da wasu ke na cewa ana ƙoƙarin daidaita ganin watan mu da nan ƙasar da na Saudiya ne. Akwai abin da shi zai ce kan wannan?
Ai jahilci ne wannan. Yanzu lokacin da Saudiya suka yi sallar safe nan za mu yi? Ai dare ne ko? Lokacin da suka yi sallar azhar za mu yi? Ai lokaci bai ba, hantsi ne.
Lokacin za su yi la'asar za mu yi, lokacin kusan azahar ne. Lokacin za su yi magariba, rana ta faɗi a garin su, nan kuma muna sai mu yi sallan magariba don Saudiya.
Ba zai yi ba.
To a ƙarshe shehi, akwai wani sako da kake da shi ganin cewa Najeriya tana fama da matsalolin tsaro?
Allah, wannan kan kullum muna faɗa, muna faɗi, ɗazu ma mun faɗa, muka ce gwamnati ta fi kowa ido, gwamnati ta fi kowa kunne, duk abubuwan da ake yi nan ta fi kowa ganin abin da yake faruwa, ta fi kowa jin abin da yake faruwa. Sai da abun bakin ciki ba a yi maganin abun ba har yanzu. Kullum ana sace. Kiyaye gaɓoɓin jama'anta, ta kiyaye iyalan jama'anta, ta kiyaye mutuncin jama'anta. In ko gwamnatin ta addini ce, farko kiyaye addini. Amfanin gwamnati, amma gwamnati tana nan ana kashe mutane ba canji, dare da rana, ko ina da ko ina, tana ji tana gani. Zan nanata, ta fi kowa gani, ta fi kowa ji, tana ji tana gani, amma ba a yi maganin abun ba. Me yasa ba za a nemi inda abun yake ba, inda hututun abun yake a ciro shi?
Allah shiga da shi, mun gode, barka da sallah.
Kuma da labarka da sallah mai media.
Amin Shehu. Ayi addu'a ya
Amin Shehu.
Amin.
Amin.
Ashe. Ina neman lamuni ne. Mun lamuni shi.
Ina mai media nan?
Mai media. Masu media.
A ba shi, ba kuɗin kirki.
Na, na. Media ya shi ya ce a ba ku sha ruwa. Shi ya ce a ba ku sha ruwa. Eh,
Ba kuɗin kirki ba ne ba. Canji ne.
Shehu Tijjani. Shehu Tijjani. Jos.
Shehu Tijjani, ina neman lamuni ne, Shehu.
Me kake nema maka lamuni?
Lamuni, ina son in samu soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A, ai Allah ya sa ka samu.
Ina so in samu yardar Allah kuma.
Kai fa ɗan Mustapha Sheikh ne. Sheikh kuma ɗan Shehu Ibrahim ne. In an je wajen Shehu Ibrahim ko an tuke kenan. Wuri ya tuke.
Alhamdulillah.
Sai dai Allah ya maka albarka.
Amin.
Ya baka albarkan kakanka, kuma ya ba mu albarkarsa.
Amin ya Shehu. Amin. Amin.
Amin. Amin. Amin.
Yanzu mamanku ta kai shekara nawa?
Buɗe hanya.
Shekara 6.
6.
A buɗe hanya.
Amin.
Hanya, hanya, hanya.
Hanya, Garba. Hanya.
Hankali.
Shehu Tijjani.
Kai ga gudanar da sallar Idi karama a nan gidan shehi. Ko za ka mana ƙarin bayani kan abubuwan da suka kawo ga yin wannan sallah?
Na'am.
Ko za a mana bayanin abubuwan da suka kawo ga yin sallah a yau?
Za a yi, za a yi. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Duk abin da ka gani ana yi a addini, Annabi ne ya karɓo daga Allah ya faɗa wa mutane. Idan annabin nan ya yi magana, maganan kowa ta ƙare. Shi maganarsa kawai ake ji. Ba a jin maganan kowa cikin addini daga maganan Allah sai shi annabi da yake mana tarjama. Annabi ya ce, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." In kun ga watan Ramadana, ku kama azumi. In kuka gama watan Shawwal, ku ajiye azumi. Fa in gumma alaikum, in watan ya ɓuya ranar 29, ku cika Shabana ya kai 30. In ranan a cikin azumin kuma ranar 29 in yayi ba ku ga wata ba, to sai ku cika watan ya zama 30. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata 30.
Na'am.
Idan wata bai ɓuya ba, an gan shi, to menene uzuri?
Babu.
Mu ba mu da iko mu ƙaryata wanda suka ce sun ga wata ɗin nan. An gani a nan Bauchi, akwai wanda ya gani. Na ga mutumin ma. An gani a Gombe, an gani a Gaɗau, an gani a Birshin Fulani, an wata anguwa ce, an gani a Argungu, an gani a ina kuma?
Zamfara.
A Zamfara.
Na'am.
A Nasarawa. To, Waɗannan duka ba mu da iko mu ƙaryata su, mu ce ƙarya suke yi, mu ci gaba da azumi a cikin watan Shawwal.
To ga su waɗanda suke kan shi azumi a yau, akwai wani saƙon da shehi yake da shi gare su?
A mu abin da ya sa muka yi sallah ai muna da hujjar mu. Su kuma abin da ya sa ba su yi sallah ba suke azumi, su ma suna da hujjar su, mu san wace iri ba. Ban da magana da su.
To lokacin da ka tabbatar da cewa akwai wannan an ga watan azumi na Shawwal, akwai wani matakan da kuka bi wajen ganin kun sanar da shi sarkin musulmi?
Ai mun sanar da sarki mu, ni na aiki, na buga waya na samu sarkin malaman Sokoto. Na ce kaji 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 kaji, amma kai san yadda za ka yi ka isan ma sarkin musulmi. Ya ce insha Allah zai isar. Sannan kuma akwai wani ma'aikacinsa, masoyinsa, abokin aikinsa, sarkin kafin Argungu. Shi ma na buga masa waya na ce a shi an ga wata, mutane sun kawo min labarin da ni na yarda da shi, a gaya sarkin musulmi an ga wata. Shi ma ina tsammani zai gaya masa. Nan ko mun aiki wanda zai je ya gaya wa Sarkin Bauchi, aka ce ya shiga, sai ya tafi wajen ajiya. Aka je wajen ajiya aka gaya masa, ajiya ya ce sai dai a je wajen liman. Aka je wajen liman ba a same shi ba. Ina ce ƙarfi ya ƙare.
An yi magana da liman ɗin ma.
To, jiya din?
Liman ma yi magana da shi a waya.
A jiya din?
Ajiya.
To.
Wanda aka aika ya je ya samu liman ɗin bayana, amma ya kira shi a waya.
To Allah shiga da ce ganin cewa ba wannan shekara ne na farko aka fara samun matsalar ganin wata a wannan ƙasa ba. Wasu matakai kake ganin za a bi a shawo kan wannan matsala?
A matakai dai sai bin maganar annabi kawai. Ku bi maganar annabi kawai wanda yake sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi. Fa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30. In kun ga wata ku kama azumi, in kun ga wata ku ajiye azumi. In ko watan ranar 29 bai ya ɓuya ba ku gan shi ba, to sai ku cika Sha'abana ya kai kwana 30. Idan na azumi ranar 29 ba ku gan shi ba, shi ma sai ku bari ya kwana 30. To an riga an gan shi, ya aka iya?
Akwai zargin da wasu ke na cewa ana ƙoƙarin daidaita ganin watan mu da nan ƙasar da na Saudiya ne. Akwai abin da shi zai ce kan wannan?
Ai jahilci ne wannan. Yanzu lokacin da Saudiya suka yi sallar safe nan za mu yi? Ai dare ne ko? Lokacin da suka yi sallar azahar za mu yi? Ai lokaci bai ba, hantsi ne. Lokacin za su yi la'asar za mu yi? Lokacin kusan azahar ne. Lokacin za su yi magariba, rana ta faɗi a garin su, nan kuma muna ganin rana gwal a lokacin. Sai mu yi sallar magariba don Saudiya?
To a ƙarshe shi akwai wani sako da kake da shi ganin cewa Najeriya tana fama da matsalolin tsaro?
Allah, wannan kan kullum muna faɗa, muna faɗi, ɗazu ma mun faɗa, muka ce gwamnati ta fi kowa ido, gwamnati ta fi kowa kunne, duk abubuwan da ake yin nan ta fi kowa ganin abin da yake faruwa, ta fi kowa jin abin da yake faruwa. Sai dai abun baƙin ciki ba a yi maganin abun ba har yanzu. Kullum ana sace mutane a je a sayar, kullum ana kashe mutane, kullum ana ƙona gidajen mutane da kayan abincinsu. Ba zaman lafiya ko ina da ko ina. Ga masu sai da mutane, kidnapping, ga masu ko da jiya a Borno masu Boko Haram sun shiga sun yi ɓanna ko jiyan nan. Duk dai Najeriya ne, kuma gwamnati tana nan. Amfanin gwamnati dama ta kiyaye rayukan jama'anta, ta kiyaye dukiyoyin jama'anta, ta kiyaye gaɓoɓin jama'anta, ta kiyaye iyalan jama'anta, ta kiyaye mutuncin jama'anta. In ko gwamnatin ta addini ce, farko kiyaye addini. Amfanin gwamnati, amma gwamnati tana nan ana kashe mutane ba canji, dare da rana, ko ina da ko ina, tana ji tana gani. Zan nanata, ta fi kowa gani, ta fi kowa ji, tana ji tana gani. Amma ba a yi maganin abun ba. Me yasa ba za a nemi inda abun yake ba, inda bututun abun yake a ciro shi?
Allah shiga da shi, mun gode, barka da sallah.
To madalla, barka da sallah mai media.
Amin.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. صلى الله عليه وسلم. Na gode, na gode, na gode.
Zan tura maka ta WhatsApp, tura maka ta WhatsApp.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم جماعة. Alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Abin da ya tara mu a nan, za mu yi sallan idi ne dangane da labaran da muka samu na waɗanda suka ga wata. An ga wata a Gombe, an ga wata a Gadau, an ga wata a Kebbi, an ga wata nan cikin Bauchi ma ko wanda ya gani.
Wannan Birshi. Birshi Fulani ma.
A Birshi kuma an gani. Ya? A ina? Da Birshin Fulani kenan. Dangane da wannan labarai na cewa wata ya tabbata, don abin da aka ce adilai guda biyu in sun gani ya isa jama'a, ko kuma jama'a mustafida, wato jama'a mai yawa. Sai aka iyakan jama'a mai yawan mutum biyar, domin shi ne mutum huɗu su ne mizanin shaida, biyar ya na biyar ya zama ƙari. In an samu mutum biyar sun ga wata, wajen ɗauka dole a ɗauka, wajen ajiyewa dole a ajiye, domin abin da Allah ya ce a yi, Allah ne ya umurce mu da azumin nan. Ya ce shahru Ramadana, ya faɗi Shawwal.
A'a.
Shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran hudan lin-nas bayyinatin min al-hudi wal furqan. To saboda haka dangane da abubuwan da muka dogara da shi na mutanen da suka gani, wanda ba mu da iko mu ƙaryata su saboda sun yi yawa. Yasa yanzu muka zo muke yin sallah a nan, sallar idi, watan Ramadana ya ƙare, watan Shawwal ya shigo. Allah ya karɓa mana abin da muka yi, azumin da muka yi da salloli da addu'o'i a cikin watan Ramadana, Allah ya karɓa. Zunubanmu Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu daga cikin bayin yantattu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma fili da muka shigo na tsakanin Shawwal da wani Ramadan na gaba, Allah ya ba mu lafiya a ciki. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya yi dukkan bala'i. To daga shi addini baya son a tsallake dokokin da ya ajiye. Tun da Annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wa in gumma alaikum fa akmilu iddata salatin. Da kun ga watan Ramadana to maza na ce ku yi azumi. Da kun ga watan Shawwal na ce ku ajiye azumi. In kuwa an dubi wata ranar 29 ba a gan shi ba, to a cika watan Sha'abana ya kai 30. Idan an kai rana 29 ba a gan shi ba a cikin azumi, to sai a yi washe gari sai a yi azumi cikon 30. Saboda haka mu a wurin mu yau ɗin nan farkon watan Shawwal ne ba Shawwal ne ba ƙarshen azumi ba ne. Saboda dangane Dangane da shaidu da muka samu na waɗanda suka ga wata. Saboda haka ba a da hujja a ƙaryata waɗannan mutane ke ƙarya suke yi. Ai an ce mutum biyu ma in sun gani ya yi shaidu. Jama'a kuma ce mutum biyar. To inda ake wuri ɗaya ma akwai inda aka ce mutane sun kai 30. To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Muna sanar da mutane, wato in Allah ya ajiye dokokinsa baya so a ƙetare don son zuciya. Ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. In kun ga wata ku kama azumi, in kun ga wata ku sha ruwa. Wa in gumma alaikum, in kun nemi wata ba ku same shi wa ya buya ranar 29, fa akmilul iddata 30, ku cika watan Sha'bana ya shiga 30.
Na'am.
A kuma an gani a cikin azumi ranar 29 ba a gani ba ya ɓuya, nan kuma dole sai ku cika 30. To yanzu jiya bai ɓuya ba an gan shi. Kuma an ce sai kowa da kowa ya gani makamin sana azumi ai. Saboda haka musulunci ya ajiye shaidu mutum biyu, inda sun gani to yardaddun mutane ne, an riga an san su. To shi kenan sai a ɗauki azumi ko a ajiye azumi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana jama'an mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya yi dukkan bala'o'i. Hakika Najeriya tana gamuwa da bala'o'i iri-iri. Na ko da jiya a Borno wannan mutanen sun yi ɓanna a cikin Maiduguri jiya ma. Ko ina ana wannan ɓanna, ƙasa kuma tana da gwamnati, gwamnati kuma tana da ido ya fi na kowa, tana da kunne ya fi na kowa. Kamun ka ga abu ta gani, kamun ka ji abu ta ji. To me yasa abu ba har yanzu baya raguwa sai ƙaruwa yake yi? Saboda haka Allah gyara mana. Allah gyara mana, Allah kyauta mana, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana jama'ar mu, Allah kiyaye mana addinin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya malam.
Kenjirin da ya dauro lami da
A kashe waya.